Daga Wankan Gida, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabbansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Daga Wankan Gida, littafi na biyu, littafin da ya samu rubutu daga Minas Limzi, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanta muku shi. Bata ƙara shi maganar ba Ahmad ya sallama a ƙofar ɗakin, gabansa na faɗuwa ya ɗan tsuguna ya ce, Hajiya ina kwana? Ya dukar da kai. Hajiya ta ce, da ban kwana ba za ka gani. Ahmad, baka isa ka maida mu matsiyata ba, waɗannan kayan fa kamar mun roƙo. A littafin da ya gabata masu rarrai littafi na ɗaya wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tambayar ka nake, me ka ɗauke mu? Ka yi sun koyar da kai kamar ma mutumin arziki. Tun daga aurenka da Amina muka san cewa ba abun arziki ba yin abun arziki a shirginka. Kai ka kawo mana waɗannan kayan a matsayin kayan jego ga matsiyata, to wallahi ka sani dole ka ƙaro su, don ba za mu iya ba, ba za mu iya da wannan kaya ba, ba zai isa ba, saboda 'yan zaman jego ma dole a girka musu a ba su su ci, in ba so ma kake a tafi da mu a baki ba. Hajiya ta ƙarasa magana cikin fushi. Duk abun nan da Hajiya ke faɗa Ahmad ya sunkuyar da kansa, zuciyarsa tana ta farfasa. Take ɓacin rai kamar dai ya kurma ihu haka yake ji a zuciyarsa, cike da kunci ya ɗago kai, idanuwansa kamar garwashi sun yi jajir. Haɗa idanuwa suka yi da Amina, ya ga tsantsar tashin hankali a fuskarta, tabbas ya san tana cikin kunci wannan lokaci. Da ƙyar ya saita kansa ya buɗe baki ya ce, Hajiya waɗannan kayan da na kawo yanzu haka ma ba su yi ba kenan. Ni dai bana da kuɗi wallahi, iya abun da nake da shi kenan na yi muku kenan. Ni ba ƙarfi gare ni ba, ku yi haƙuri zuwa wani lokacin zan samu wasu kuɗin insha Allahu. Ahmad kenan. To baka isa ba, in ji Hajiya. Duk ƴan ɗakin da suka biyo ta da kallo, kowa ma da abin da yake sakawa a ransa. Wasu cikin su Ahmad ya ba su tausayi ganin irin wulakancin da surukar tasa ta yi masa saboda an ɗauko matarsa wankan gida. Hajiya ta ci gaba da cewa, wallahi nan da jibi ka ƙara mana abin da muka saka. Ka kawo, in ba haka ba har gidanku zan je wajen mamanka in ji ko ita ce ma ta hana ka siyan mana abin da ya dace. Na san idan na je wajenta ita za ta saka ka dole ka yi ko? Ahmad da ransa ya gama ɓaci, wulaƙancin da aka yi cin mutunci ya tashi ya ficewansa a ɗaki. Sumayya da ta zama kamar magonki a wajen ganin rashin mutunci da kakar antin Amina ke yi wa yayan nata, ba ta da yadda za ta yi ta tashi, ta bi shi da sauri. A gayas, ki bi shi ku zage mu idan kun je hanya, Hajiya ta faɗa. Haba Hajiya, gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi wa Ahmad ba, fi sabilillahi ku kanku kun san ba ƙarfi gare shi ba, rufin asirin Allah ne kawai, amma bai kamata ma a ɗora mishi nauyin abin da ba zai iya ba. Hajiya sakin baki tai tana kallon Amina wacce ke ta faman faɗa mata waɗannan maganganu, fuskar ta cike da kunci da ɓacin rai, abin da aka yi wa mijinta bai mata daɗi ba. Sannu, sannu mai miji, ke kin nuna mana kin fi ƙaunar sako a kanmu, kenan ana neman a ƙwatar miki ƴanci, yanzu kina sa ki watsa mana ƙasa idanuwa, ki nuna mana kin yi aure baki da kunya ko? To baki isa ba wallahi, in ji Anti Sahura da ta karɓe zancen kafin Hajiya ta wani yin wani abu. Zuciyar Amina cike da kunci da ɓacin rai ta san cewa Ahmad yanzu ya yi fushi, da wuya ma ya ƙara tako kafarsa gidansu, shikenan ta shiga uku. Ƴan uwanta suna neman kashe mata aure daga zuwa wankan gida, yanzu ya za ta yi ta lallashi mijinta? Wasu hawaye ne masu zafi suka zuraro mata a fuska. Tun a mota Sumayya ke lallashin yayin nata tana ba shi haƙuri, ganin yadda idanuwansa suka yi ja, ɓacin rai ya bayyana a fuskarsa. Ko kallon inda take bai ci gaba da tuka motarsa. Allah ne ma ya kawo su gida lafiya. Ko fakin bai gama yi bai fito ya shige gida da sauri sauri Sumayya ta mara masa baya. Sallamar da ya ma babu ma wanda ya ji. Tsakar gidansu kasancewar ƙannensa ke ta faman aikin safe kafin a yi shirin zuwa gidansu Amina barka. Inna ce zaune a falo, ya shiga ya zauna yana huci, idanuwansa jajir cike da tashin hankali. Ahmad, lafiya na ganka haka? Inna ke tambayarsa. Da ƙyar ya buɗe baki cikin dashashshiyar murya ya ce, Inna ba zan ɗauki wulaƙanci da iskanci irin na gidansu Amina ba. Me kuma ya faru yanzu? Inna mun je gidan mun kai kaya fa, kakar Amina ta raina ni tana cewa wai na maida su matsiyata. Ahmad ya kwashe duk yadda suka yi ya faɗa wa innar tasa. Hankalin inna ba ƙaramin tashi yayi ba, ta ce, gaskiya Ahmad ba kai sa'ar surukai ba, me aka yi ma da karantattun mutane? Gaskiya wannan karan ba za mu ɗauki wulaƙanci da rashin mutunci ba. Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, ina jiran Hajiyar ta zo, ina da amsar duk maganar da za ta faɗa mu. Ba zan ɗauki wulaƙanci ba. Daga wankan gida sai ya zama fitina da bala'i, ya zama sanadiyar ƙarewar duk abin da ka mallaka, dan shagon da suke so su amshe ribar kenan da uwar kuɗin ma gaba ɗaya sun karya ka. To ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, ka ji? Da ƙyar dai Ahmad ya ce, to inna, yanzu dai ka tashi ka je gida ka shirya ka tafi kasuwa, abun da ya samu ka ji ka yi, kada ka saka damuwa a cikin ranka, ka ji?
Ka ji ko? Allah ya bada sa'a, ka ji? Dan Allah ka ji, ka ji abin da na faɗa, ka ji? Amin inna, na gode, sai na dawo. Ya miƙe mata sallama ya fice. Yana fita Sumayya ta dawo kusa da inna ta zauna tana ba ta haƙuri ganin yadda mahaifiyar tasu ma ranta ya ɓaci sosai. Amina ce zaune da waya a hannunta tana ta kiran Ahmad, ta san yanzu yana kasuwa, dole ta kira shi ta bashi haƙuri, ta lallashi mijinta, ta yi mishi kira, ta yi masa kira ne ya fi sau 10 ya ƙi ya ɗaga wayar. Haka nan ta yi haƙuri ta ajiye wayar, zuciyarta cike da ƙunci da damuwa. Ahmad ko ganin kiran Amina a wayarsa zuciyarsa ta daɗa harzuƙa saboda gani yake ma ai duk sanadiyanta ne aka yi masa wulaƙanci da aka yi masa. Tana kallo ta kasa yin wani abu, saboda haka ba zai ɗauki ma wayarta ba, ta zauna da ƴan uwan nata kawai. Kuka sosai Amina ke yi wa ƙanwar maman nata Hajiya Ruƙayya da ta zo barka, tana ta mata faɗa, tana faɗa mata abin da Hajiya Anti Sahura suka yi wa Ahmad da ita. Gashi tana ta kiran wayarsa ma ya ƙi ɗaga, ta gaya mata, ta sanar da ita komai. Ba ƙaramin tausayi ta ba wa Hajiya Ruƙayya ba, ta murmusa ta ce, Amina ki yi haƙuri, dole Ahmad ya yi fushi saboda ba kowaye ne ake masa haka ba ya ɗauka. Saboda haka kowa aka masa haka ba zai ji daɗi ba. Ki yi haƙuri da Hajiya kin ji, har da rikicin tsufa a cikin lamarin da. Duk abin da suke faɗa Hajiya tana jin su a ƙofar ɗaki inda take zaune a tabarma. Ta zabura ta shigo ɗakin ta ce, sannu sannu Amina, wato ƙanwar uwarki ta zo kun haɗu kuna zagina, to me yasa ba za ku tura ku ne ku dake ni ba kawai? Ai kamata ya ku taru ku dake ni kawai. Allah ya baki haƙuri, cewar Hajiya Ruƙayya tana kama bakinta ta yi shiru saboda ta san hali Hajiya akan haka sai ta haɗa su ita ma da Amina ta zazzage, amma dole ta yi bakin ƙoƙarinta ganin Hajiya da Sahura ba su yi sanadiyan auren 'yar marainiyan Allah daga wankan gida ya lalace ba. Hajiya Ruƙayya ganin Hajiya ta fita sababi yasa ta ce wa Amina, ba ni namban wayar mijin naki, insha Allah idan na koma gida zan kira shi, kin ji? Aminatu gyaɗa kai kawai Aminan ta yi, ta ɗauko wayarta ta ba namban Ahmad ɗin kamar dai yadda ta buƙata. Nan dai Hajiya Ruƙayya ta yi ta ba wa Amina haƙuri ganin yadda hankalin Aminan ya tashi sosai. Lokaci guda ta fita hayyacinta, da ƙyar ta samu Amina ta yi shiru, sannan ta miƙa mata jaririyar da ke faman ƙunai tana so ma a shayar da ita, ta miƙa mata ita ta ce ta bata abincinta. Kin ji, amshe take bata. Ta karɓa ta runguma. Malam Ibrahim shine mahaifin Ahmad wanda yake da mata ɗaya sunanta Hauwa, ana ce mata Inna. Yaran su biyar ne a duniya. Ahmad shine babba mai shekaru 37 a duniya. Sai Zainab mai bi masa da ita ma ta yi aure tana da yara biyu, Ummul Khair da Jabir. Sai Rabi'atu da ke bi wa Zainab ɗin, ita ma ‘yarta ɗaya sunanta Khadija. Suna ce mata Mimi. Sannan Sumayya ke bi wa Rabi. Sai Zara autar Inna. Wannan iyalin suna zaune ne cikin rufin asirin Allah, kasancewar Malam Ibrahim ba ƙarfi gare shi ba, shagon sai da atamfofi gare shi da shi yake yi wa duk iyalansa abubuwan buƙata waɗanda ke zaune a unguwar Mu'azu da ke garin Kaduna. Malam Ibrahim shi ya ɗora wa Ahmad akan zuwa shagon atamfofi ya zauna tun yana yaron shi. Haka dai ya tasa har ya girma. Lokacin ne ma Malam Ibrahim ya bar zuwa kasuwa, a haka Ahmad ke zuwa har ya zame mishi jiki ya riƙe sana'ar babansa. Kwatsam ciwon kai mai tsanani ya kama Malam Ibrahim, ƙannan na kwanansa ɗaya Allah ya yi mishi rasuwa. Mutuwar da ta taɓa wannan ɗan ƙaramin family ɗin kasancewar mutuwar mahaifinsu. Bayan rasuwar mahaifiyarsu Ahmad ya ci gaba da riƙon shagon. Bayan rasuwar mahaifin nasu Ahmad ya ci gaba da riƙon shagon nasu har Allah ya ci gaba da bunƙasa mishi nasara, ya samu ‘yar ƙaramar mota Honda Civic ja da yake zuwa kasuwa. Wajen waɗannan iyalan ba a magana, suke murna sosai lokacin da ya mallaki mota, suka taya shi murna sosai tare da yi mishi fatan alkhairi. Rayuwa ta ci gaba. Ranar Ahmad na zaune a kasuwa shi da abokinsa Aliyu da ke kusa da shagon shi, suna yar hira, kowa yana ƙofar shagonsa. Ya ga wata kyakkyawar yarinya ta zo shagon Aliyu siyayya, nan ya ba da hankalinsa a kanta gaba ɗaya. Sanda ta gama siyayya ya tambaye ta sunanta, babu ɓata lokaci ta faɗa masa sunanta Amina, kuma suna zaune ne a sabon garin Tudun Wada Kagoro. Ya buƙaci ta bashi namban waya, ta bashi, suka rabu da niyyar zai zo har gidansu. Malam Suleiman yana da mata sunanta Hadiza, Bafulatana ce kyakkyawa ta asali, suna da yara shida. Yarta ta farko mace ce Sahura, tana aure a Riga Cikum da yara huɗu, sai Sauda ita ma tana da aure da yara uku, sai Abubakar, sai Yusuf, sai Umar da autarsu Amina. Malam Suleiman ba wata sana'a yake da ita ba mai ƙarfi, aikin gwamnati yake, ƙaramin ma'aikaci ne da yake aiki a local government. Dan asalin garin Zaria ne, yana zaune lafiya da iyalansa duk da inda ya ɗauko mahaifiyarsa. Duka inda ya ɗauko mahaifiyarsa Hajiya Aisha suke zaune tare a gida ɗaya, har ma ya aurar da Sahura da Saudat. Sauran mazan kuma shi ya Ba kowanne kuɗi suka ɗauko gwanjo suna saidawa. Abubakar, Yusuf da Aliyu dukkaninsu sun gama secondary school, ba su ci gaba ba sai suka fara sana'a. Sai Amina da ke SS1 a makarantar mata da ke unguwar Sunusi. Hajiya mahaifiyar babansu Ahmad mace ce masifaffiya mai kwaɗayi da son abin duniya. Duk wannan abubuwa da take, Malam Suleiman baya so, zuciyarsa ba ta yi mishi daɗi idan ya ga surukan sun zo gidan mazajen Saudat da Sahura. Hajiya tana roƙon su kuɗi suna bata. Sannan ga wata ɗabi'a da ta ɗauka, ta ɗauko yaransa wankan gida dukkaninsu. Saudat da Sahura ba wanda ma ba a kawo shi gida wanka ba, kuma ma ba a kwashewa lafiya da Hajiya. Haka za a gama saukowa babu daɗi a koma su koma gida. Babu yadda mahaifiyarsu za ta yi, haka nan take haƙuri. Gashi Saudat da Sahura babu abin da suka bari na Hajiya wajen rashin mutunci. Ko me take shi suke yi, su goya mata baya. Idan ma mahaifiyarsu ta yi musu faɗa su ce ai kakarsu ce. Haka nan take haƙuri zama da Hajiya. Har ranar aka wayi gari da ciwo ya kama mahaifiyarsu Amina, aka kai ta asibiti, aka ce hawan jini ne ya kama ta. Hankalin Malam Suleiman ya tashi sosai saboda ya san cewa baƙin cikin halin Hajiya ne ya sa wa matarsa ciwo. Ba ɓata lokaci ya kira ƙanwar matarsa Hajiya Rukayya, ya shaida mata suna asibiti, ‘'yar uwarta babu lafiya, hawan jini ya kama ta. Yana tsaye Hajiya suka shigo gaishe da maman nasu, mamansa Amina, sai take tambayar su, ke ko tunanin me kike yi hawan jini ya kama ki? Babu wanda ma ya tanka wa Hajiya a ɗakin. Shi dai Abubakar ransa zafi yake ganin tamkar rainin hankali ne da Hajiya ke yi, dan da ya san ma haka za ta yi da bai kawo ta asibiti ba. Ƙwaƙƙwafin Hajiya Rukayya ta zo Allah ya yi wa mamansa Amina rasuwa. Ba ƙaramin tashin hankali Malam Suleiman ya shiga ba ganin rasuwar matar tasa mai haƙuri da ƙawaici. Shikenan ya gama aure shi kuma a duniya. Bayan rasuwar maman Amina da kwana 7, Abubakar da Yusuf suka ce ba za su zauna da su ba, za su tafi neman kuɗi, za su riƙe ƙanwarsu da mahaifiyarsu, kasancewar yayyunsu mata duk suna da aure. Mahaifinsu ya sanya musu albarka, suka tafi garin Lagos. Suka bar Umar ƙaraminsu yana kula da mahaifinsu da ƙanwarsu. Tun bayan rasuwar mahaifiyarsu Amina ta zama komai, ita ce kamar ita ce uwarsu Amina. Babu yadda ma Amina za ta yi, haƙuri take yi da Hajiya, da duk motsi sai ta ce, "Amina, kina gama makaranta ki fito da miji, za ki kema a yi miki aure." Sai dai Amina ta yi murmushi kawai don tana sauraron ta, amma ba wani so take ba. To, bayan Amina ta dawo kasuwa ne take faɗa wa Hajiya yadda suka yi da Ahmad. Murna wajen Hajiya ba a magana, saboda a cewarta jikarta ta samu miji ɗan kasuwa mai kuɗi. Ahmad yana dawowa kasuwa ya sanar da innarsa ya haɗu da wata yarinya, ya faɗa mata duk da yadda aka yi, ta ce to ya je gidan ya gani, Allah ya tabbatar da alkhairi kuma ya tabbatar. Ahmad tun da ya je gidan su Amina suka ƙara daidaita kansu, suka gudanar da soyayyarsu cikin lumana. A haka har ta kai ajin ƙarshe a sakandare, Ahmad ya buƙaci turo magabatansa, Amina ta amince. Ahmad ya turo ƙanin mahaifinsa ne aka yi komai, aka tsaida bikin su Amina bayan ta gama makaranta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Allah ya sa Amina ta kammala jarabawa ta, aka fara shirin biki. Ƴan uwanta sun yi rawar gani, Yusuf da Abubakar, don suna da zuciyar nema, sun yi mata kaya daidai ƙarfin su. Hajiya Rukayya ma babarta a baya ba, ita ma ta taka rawar gani sosai. Ita ma yaranta suka haɗa nasu nauyin, yayyin Saudat da Sahura ma babarsa a baya ba. Tun daga kawo kayan lefe da ƴan uwan Ahmad suka yi aka fara rigima da Hajiya, don ta raina a tunaninta Ahmad mai kuɗi ne, zai ba su kuɗi sosai, zai saki kuɗi wajen biki. Ta ga ba haka ba. A haka aka gabatar da bikin Amina da Ahmad. Duk abin da dangin Ahmad suka yi sai sun raina haka. Ƴan uwan Inna suka tafi da ƴan uwan Amina a baki, shi dai mahaifin Amina sai ido ya samu saboda yana tsoron masifar Hajiyarsa, burinsa ya rabu da ita lafiya. Kullum yana ɗaki saboda ritaya da yi a wajen aikin. To, bayan biki haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ahmad da Amina suna zaune lafiya, sannan surukarta da ƴan uwan mijinta suna ƙaunarta sosai, kasancewar ta yarinya amma mai hankali da sanin ya kamata. Duk zugar da Anti Sahura da Saudat ke yi a kanta, akan ƴan uwan mijinta da mahaifinta, ba ta ɗauka, tana zaune da su lafiya, ba ta kula wannan maganganu. Kwatsam Amina ta fara rashin lafiya, Ahmad ya kai ta asibiti. Nan likita ya duba ta yake shaida masa cewa matarsa tana da ciki. Murna a wajen Ahmad ba a magana. Bayan dawowarsa gida ne ya je gidansu yake faɗa wa Inna Amina ba ta da lafiya, ga abin da likitan ma ya ce, tana da juna biyu. Ita ma ta yi murna sosai, za ta samu jika ta wajen Ahmad. Nan suka yi ta shawara akan Sumayya za ta je ta zauna da su a unguwarsu da ke Kinkinau.
Ta rinka taya Amina aiki tana zuwa makaranta daga can. Amina ba ƙaramin daɗin zama da Sumayya take yi ba saboda bata da son jiki, komai take yi ita take ma matar yayan nata duk abin da ya kamata. Tun da labarin Amina na da ciki ya je gidan su Hajiya, ta shiga murna akan ƙudurinta na ɗauko jikokinta wankan gida. Da kanta ta je gidan ta shaidawa Amina akan al'adar su ta zuwa wankan gida. Sai da kirjinta ya buga da ta tuna al'adar Hajiya ta ɗauko wankan gida. Ta amsa da za ta faɗa Ahmad ɗin nan Hajiya ta ga Sumayya a gidan. Ta yatsa na fuska ta ce, me ya ɗauko yarinyar nan sabon salon a zo a ga abin da yake miki, ta je ta faɗa uwarta a sa miki ido. Amina bata so wannan maganar da Hajiya ta yi a gaban Sumayya ba saboda babu daɗi, sai dai murmushi da Sumayyan ta yi ta bar wajen kawai. Bayan tafiyar Hajiya ne Ahmad ya dawo kasuwa, Amina ke faɗa masa abin da Hajiya ta ce, sai daga ban shi ya faɗi saboda ya san halin kakar Amina da yayyanta baki ɗaya. Ya ce gaskiya shi bai yadda ba. Hankalin Amina ba ƙaramin tashi ba saboda ta san idan Hajiya ta ji ba ƙaramin rigima za a yi da ita ba akan maganar zuwa gida wanka, don babu ma mai canza mata ra'ayi. Gashi dama Hajiya haushin Ahmad take ji, a cewar ta kullum cikin babu yake, kuɗinsa baya ciwa, yana ɗan kasuwa mai son makon tsiya. Shi dai ba zai taɓa ba mutane dukiya ba, sai ya rinka cewa babu babu, in ban da mako babu abin da ya sani, saboda haka bai isa ba wallahi. Cikin Amina ya fara girma, Sumayya ta koma gida tunda antinta ta saka ta samu lafiya. Tunda cikin Amina ya fara girma, kullum cikin waya suke da Hajiya akan maganar jaddada mata fa zuwa wankan gida. Hajiya bata san Ahmad bai yadda ba, Amina ta kasa faɗa mata. Bayan kwana biyu ne Amina ta kira Hajiya take shaida mata Ahmad fa bai yadda ba. Nan fa ta fara surfa, tana surfa masifa, tana cewa wallahi bata isa ba, za ta zo har gidan ta same shi. Saboda haka ma saurare ci gaban labarin mu kai tsaye. Ahmad na zaune abokin Aliyu suna hira, yanayi masa barkan haihuwa da aka yi masa, sai Aliyu ya ga duk fuskar Ahmad din babu walwala wanda ya saba. Aliyu ke tambayar sa ko lafiya, Ahmad ya kwashe duk abin da ke faruwa ya faɗa abokin nasa cike da kulawa. Aliyu ya tausaya wa Ahmad matuƙa, sannan ya ce mishi ina da shawara da zan baka akan wannan tsohuwar, dan sai ka tashi tsefa. Ahmad ya daɗa saka kunne ya ji menene Aliyu zai ce. Aliyu ya numfasa ya ce gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi maka ba Ahmad, amma dai ka yi haƙuri, shawara ce ɗaya da zan baka, ka ɗauki ƙafarka daga zuwa gidansu, duk abin da za su ce ka toshe kunnuwanka, ka ƙyale su, ka sa musu ido, dan abin da ka samu ka ba wa ƙannenka su kai musu, sannan kuma wannan tsohuwar ko me za ta faɗa maka kada ma ka biye mata, saboda ko babu komai yanzu ita ce a matsayin surukarka. Idan ma ka faɗa mata wata magana ka amsan da za ta ce ka yi mata rashin kunya, ko ka ƙyale ta kawai, ka ƙyale ta, ka ji ko? Ahmad ya ce na gode sosai da wannan shawara da ka bani, ba zan ƙara kuma kula ta ba insha Allah. Bayan kwana biyu ya kasance ranar kauri kenan, ranar da ake dama kunun ƴan uwa su taru. Amina ce kwance akan gado, tunani yayi mata yawa, yau kwana biyu kenan rabonta da ganin Ahmad, duk hankalinta ba a kwance yake ba, gashi yau ne dama kunu. Hajiya ta sa ta a gaba sai ta kira Ahmad ya kawo musu gero da naman kai da za a dafa a bawa mutane. Duk dai kiran da take wa Ahmad din ya ƙi ɗaga waya. Anti Sahura ce da Anti Sauda suka shiga suka dinga yi mata surutu. Tana ta tunani, ga yarinya tana ta tsala kuka. Anti Sauda ce ta ce Amina, wai har yanzu Ahmad din bai ɗauki wayar ba, me yake nufi ne da mu ne da yake ta ko so yake tozarta mu a gaban dangi? Duk mun gama faɗa mutane za a yi kauri, za a dama kunu, amma Ahmad bai zo ba. Lalle ya cika mara mutunci wallahi, kuma zai sha mamaki. Duk maganar da Anti Sauda din ke yi, Amina babu abin da take sai kallanta, saboda ji take kamar ma ta tashi ta rufe su da duka, saboda koma me Ahmad ya yi musu ai su ne suka ja, tunda su suka ƙara zuga Hajiya akan a dawo da ita wankan gida. Anti Sahura ce ta ce wato banza da mu ma kika yi kenan ko? Kika ga ƴan iska sun zo suna miki magana, to wallahi ki sani ke ce zaki sha kunya, tunda haka ƙawayenki ma za su zo rannan suna za su kunyata ki. Ita dai Amina bata ce musu komai ba, haka suka gama sababin su suka fice zuwa ɗakin Hajiya. Inna ce zaune da yayyanta Zainab da Rabi'a ƙannen Ahmad suna shawarar abin da za a yi za a kai gidansu Amina saboda dama kunun jego da ake yi ranar kwana 3 da haihuwa. Zainab ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi 3,000 ta bawa Inna ta ce gashi a auno gero mudu 5 a kai musu. Inna ta sa mata albarka, Rabi'a ma ta ba da 2,000 ta ce a ba da a ƙara siyan suga a kai. Ita ma Inna ta karɓa ta yi mata godiya. Nan fa suka ci gaba da tattaunawa akan yadda za su bullo ma lamarin. Sallamar Ahmad ce suka ji a tsakiyar gida, dukkaninsu cikin fara'a suka amsa. Ya shigo cikin ɗakin duk suka gaishe shi. Inna ce ta bashi kuɗin da ƙannen nashi suka kawo Gudumawa. Ya ce to ta riƙe. Ya ciro kuɗi 5,000 ya ba wa Inna, ya ce a siya nama a haɗa a ba wa Zara da Sumayya su kai gidansu Amina. Inna ta ce kai ba za ka ba? Ya ce yau shi gaskiya yana sauri zai je kasuwa. Ya buɗe shago saboda yanzu haka ma yana son ya samu yadda zai yi haɗa kuɗin rago. Inna ta ce to Allah ya ba da sa'a. Ƙarfe 1 su Sumayya suka dawo. Inna ta ce maza su ci abinci, Zara da antin Sura, antin su Rabi'a su je gidan su Amina. Ƙarfe 1 su Sumayya suka dawo. Inna ta ce maza su ci abinci, Zara da anti su Rabi'a su je gidan su Amina suka yi waɗannan kaya na kunun jego. Zara na ta murna za ta koma gidan jarirai, rabonta da ita tun asuba. Hajiya zaune take tana ta sababi akan Amina ta auri matsiyaci marowaci, gashi yasa sun tara mutane bai kawo komai ba. Bata ƙara shi maganar ba ta ji sallaman su Zara da Rabi'a tare da ‘yarta Mimi suka shigo. Mutanen da ke tsakar gida suka yi musu sannu da zuwa, amma Hajiya da Sa'anti Saudat ko kallon arziki ma ba su musu ba. Suna gaishe su suka ƙi amsawa, ko in ce suna amsawa da ƙyar. Masu saurare, a nan gurin zan dakata. Suna na Abubakar Sadiq Namiji wani, kamar yadda kuka sani, shugaban bare bari na ƙasa baki ɗaya. Saboda haka duka duka a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na uku. Kada ku manta fa, ga dukkan alamu fa za a yi rashin mutunci. Ina ga yaran nan za su juya reshi ne zai juya da mujiya akan Hajiya. Kada ku manta kuma labarin nan ba wani mai tsayi sosai ba ne, kawai dai mun ɗauko labarin nan ne don mu faɗakar da ƴan uwa iyayenmu mata ire-iren matsaloli da ke faruwa a gidajen biki, wanda sanadiyyan biki ɗaya mata su je suna gaba, wannan ta gaba da wancan don ta ce ga yadda za a yi ba a yi ba, a'a wannan ta goyi bayan wance akan abu kaza. Wannan dalilin yasa na zaƙulo wannan labari mai suna Daga Wankan Gida, saboda ya ƙunshi abubuwa kaɗan daga cikin abin da ya shafi yake tara mata a gida, yake kuma asasa gaba tsakanin ya da ƙanwarta ko kuma a dangin miji ta ɓangaren dangin mata da dangin miji. Wato dole ziyarta yana shiga tsakankanin juna. In ta aihu ƴan uwanta za su zo, ƴan uwansa za su zo, a kowa zai tofa albarkacin bakinsa. Saboda haka zan so ku yi amfani da tunani da kuma ilimi da kuma hikima wurin ganin kun tace duk abin da ya kasance na zubdawa ne, sai ku yi ɗauki darasi daga cikin rayuwar waɗannan bayan Allah. Mutum ɗaya zai asasa gaba a cikin mutane da yawa, wanda kuma shi kaɗai ne, kai kuma a tunaninka kana bin shi saboda ya fi right. Duba da yanayin yadda za ka gani ta lokacin da mutum yake yin ɓarna ba zai taɓa gane ko da ya san ɓarna ne. To ku duba fa, zai nuna cewar ai abin kunya ne a ce kamar daga lokacin da aka asasa maka cewar abin kunya ne kamar ka baka mallaki kaza ba, girman kai ya shiga ciki. Wato abin kunya ne kamar ka ba amma kaza ba amma wance ko kuma da sauransu. To mu yi haƙuri, mu yi ƙoƙari mu natsu sosai, mu fahimci ina ma labarin ya dosa, akan kuma menene yake karantar da mu. Saboda haka duka duka a nan gurin zan dakata da duk da komai da komai, sai mun haɗa littafi na uku don jin yadda za ta kasance. Har kullum suna na Sadiq Namiji. Na gode.